Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 3. Hawaye na share ina jan ƙaramin tsaki, ni ba domin yallaɓai ya hana na aiki ba. Da tuni ba su ganni ina zaman gidan ba. Amma in har ya biya ni kuɗina da nake bin shi, ina nan da tunanin buɗe shagon salon kamar yadda nake buri. Suna alfahari da wannan gidan, su a tunaninsu kamar ya gama min komai tunda ya gina min wannan gidan. Sun manta tsawon shekarun da na kwashe ina zaman haya. Maganar aurensa ba ta gabana, ta lafiya ta nake. Na riga da na sha faɗa mai yallaɓai cewa ba zan taɓa baƙin ciki domin ya ƙara aure ba. Amma yanzu ne kafin ya yi tunanin ƙara aure, ya yi tunanin mu ya wadata mu da komai na rayuwa da ni da 'ya'yansa. Ba kuma mu ba mu wadatu ba, ya je ya ɗauko mata ta zo ita wa mu a wahale. Jikina ya yi sanyi da na kasa tashi daga kan kujerar da nake zaune. Yallaɓai na kira, domin na tuna masa maganar da muke na komawa ta ganin gaini a asibitin ABU shiga. Ya sa kiran Uncle Abba mu da suke da wani abokin shi da ya ce zai kira a can Zaria zai taimaka min. Amma ban same shi ba. Domin wani lokacin wajen ofis ɗinsa ba network, ai ta neman wayarsa ba a samu. A shekarun baya wani babban asibitin kuɗi, ma'ana private hospital, ne ta wahala da jelan zuwa. Ba wani ci gaba, sai cin uban kuɗi. Sai aka bani shawara na koma babban asibiti ko Aminu Kano ko ABU shiga da ke Zaria. Yallaɓai ya so na zaɓi Aminu Kano. Ban san me ya saka tunani na ya fi karkata. Ban san me ya saka tunani na ya fi karkata da gwaran na fara ganin likitan asibitin shika ba. Shi kuma da yallaɓai yana girmama ra'ayina da buƙatuna, shi ya saka bai hana ni ba. Daga nan sai na sake buɗe data, group ɗinmu na biyu ke fara ɗaukar hankalina, saboda na ga ana ta messages da yawa. Kuma ni na san tunda muka gama makaranta ba wani magana ake yi sosai ba. In magana ta yi yawa to ɗayan biyu ne, ko rasuwa ko an samu ƙaruwar aure ko na haihuwa. Ina shiga ko sai na ga Hauwa Jamilu ce ta haihu, ya mace. Ƙawata Samira Aliyu ce ma ta turo hoton baby a sanar da haihuwa. Na ƙura ma hoton baby ido mai kyau da ita. Ina son haihuwa, ina son na ƙara haihuwa a cikin raina. Ko ina na ga an yi haihuwa sai na ji dama ni ce. Ko da a ce daga shi ina yi ba zan ƙara haihuwan ba. Tagin ne sai na mata barka, a ƙasa kuma nace zan kira waya ita Hauwa. Duk da ban da wata ƙawasan da muka biyu ke, amma kuma ina gaisawa da mutane. Daga baya ma bayan mun gama makaranta na fi zumunci, tunda in aka yi rashi ko ƙaruwa ko ban je ba, nakan kira waya, in kuma za a haɗa gudunmawa nakan tura nawa. Ina yin magana Samira na online ta yi min reply. Amin amin S yashe, ku kam dai kun gama ko? Sai na bata amsa da cewa mun gami mai Samira Aliyu, haihuwan mana. Kin daɗe fa baki ƙara haihuwa ba ina jin. Emoji murmushi na tura mata, ban yi magana ba. Ina gani mai Jidda Balati tagin ɗin maganar Samira da cewa ‘yan boko ne matan injiniya guda ko matan yallaɓai zan ce. Sai da ni dariya sarari saboda ko username ina Samira yallaɓai ce a rubuce. Kuma mai Jidda Bala unguwar mu ɗaya, ta san gidanmu na san nasu. Da halina na rashin son sakewa da mutane, amma mai Jidda na zuwa gidanmu saboda Rahila. To dama duk wanda ya zo gidanmu saboda Rahila ce ko Ma'u, su ne masu jama'a. Ba zan taɓa mantawa da maganar mamutu muna ‘yan mata. Ta sha ce min, sai kam Sadiya da biya ki tashi aure ki ga jama'a. Ai mutum ba shi da son shiga jama'a kwata-kwata. A lokacin dariya nakan yi kafin na ce, shikenan sai ke da gobe ku ci mun ƙawayen amarya. Allah sarki mama, Allah ya sa kina aljanna. Ban biyo maganganunsa ba, na sauka. Saboda kan na manta nan take na kira Hauwa ne mata barka. Har tana min tsiyanni na gama na ji daɗi na. Murmushi kawai ne ban yi magana ba, saboda ko me zan ce ba za ta gane ba. Sai da na ji tana faɗin, ni ba daga wannan na faɗa ma baban Afnan, na gama wallahi, allura zan je a yi min na shekara 5. Da sauri na ce kul ɗinki Hauwa. Kake wannan gangancin, in kika tsaye da haihuwa na shekara 5, to za ki tana dama har na shekaru 20 baki daina ba, domin lokacin da yake son ki ƙara haihuwa ba za ki samu wannan damar ba. Na faɗa ina jira da ɗan abin a cikin raina. Hauwa ku ciwa te ko Sadiya. Sai kawai na rausayar da kai kamar tana gani na kafin na ce, ku yi na gargajiya ko na musulunci Hauwa. Saboda haka ina gargaɗin ki, in ba so yake ki ƙare a zuwa gaban gani ba. Hauwa na jin haka sai ta ce, to shikenan, za ta yi magana da daɗin Afnan. Da yadda ta so ne mata wata magana ban yi ba, saboda ba close nake da ita ba. Rayuwa ai darasi ce. Amma da zan buɗe mata cikina sai ta ji tunanin da ke cikin ranta ya fita, ba domin komai ba sai tsira daga faɗawa irin halin da na faɗa. Ina nan zaune ina ɗan duba wayata, amma ban shiga group ɗin gidanmu ba. Sannan ban shiga na ɗaiɗaikunsu da suka yi min magana ta private ba, saboda na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta kogi. Fita ne zuwa Instagram ina kallon kwalliya, domin ni Allah yana da son abu fashion. Domin har certificate gare ni akan koyon kwalliya, ba ma ɗaya ba.
Sannan ina da na koyon salon da gyaran jiki. Shi ya saka wayata cike suke da ire-iren su. Ban san na ɗau lokaci haka ba. Sai da Saude ta zo ta ce min ta gama da falo, sannan na bata waje. Bayan na ce in ta gama ta ɗora min ruwa a gas, ta dafa taliya fara tunda ina da miya a freezer. Bedroom na koma ne zama na, ina ta kallon videos ɗin yadda ake kwalliya da na ɗaurin ɗan kwali a Instagram. Dama ni can na fi auki. Kiran sallah azhar ya tada ni, na ajiye wayar na je na yi sallah. Lokacin Hasau da ta tsine taliyan da na ce ta dafa guda biyu. Ni na karɓe ta na ce ta shiga ɗakin su Jidda ta yi sallah. Ni kuma sai na fito da miyan na ɗumama. Na saka ma kaina sauran kuma na bar shi a kula. Ƙaramin falo na kuma na kunna kallo, sai na sauya tasha zuwa MBC 2. Da iske ana wani fim mai kyau sai na bar shi. Plate ɗin abincin na kan jikina, ni kuma na miƙe ƙafa ta saman kafet, ina cin abinci ina kallo. Hassau ta fito. Sai na ce ta ɗauko kofin ta tsayo min ruwa a dispenser. Sai ta kawo min. Sannan na kalle ta ina faɗin, "Ki ɗiba abinci ki ci, sai ki zo ki wuce gida. Kin san kina da makaranta." Da tuta amsa min ta wuce kicin ta ɗibo taliyar, ta zo ta zauna a ƙasa tana ci. Ba hira muke yi ba, sai ni ce ma ke mata tambayoyi. "Babanku ya dawo?" Sai ta ce min a'a, sai na girgiza kai kawai. Lagos yake zuwa kwadago, in ya tafi sai ya yi rabin shekara bai dawo ba. Ya bar iyalansa da wahala. Ni na riga ta tashi, na fita da plate ɗin hannuna da kofi zuwa kicin, na saka a sink ɗin wanke-wanke. Leda na samu na buɗe durowa ɗin cabinet ɗin kicin ɗin, na auna mata shinkafa tiya 2. Sai taliya da makaroni da na ɗiban mata, tunda ni ma abincin nawa yayi ƙasa. Bedroom na kuma na ɗauko mata tuke daga cikin jakata, sannan na dawo falon. Lokacin ta gama cin abinci, sai na ce ta wanke hannu ta zo. Ina zaune ta zo ta zauna a gabana tana faɗin, "Ga na anti." Ledan na tura mata gabanta, lokaci da ina miƙa mata kuɗin hannuna ina faɗin, "Ki kai ma maman ku, kin ji ko?" Ta karɓa tana faɗin, "An gode, Allah ya saka da alkhairi." Na amsa da amin ina faɗin, "Ki sauri ki hau mashin, bi ta kusa." Sai ta amsa min da to. Tare muka fita saboda zan rufe gida. Tana fita na mai da gidan na rufe, na dawo falo ina kallo. Fim ɗin horo ne ya ɗauki hankalina. Sai da aka gama shi, amma za a yi part 2 ɗin shi. 3 na rana na koma ɗaki na kwanta sai bacci. Ban tashi ba sai 4:30. Sai ni alwala ne sallah. Na ga tunda 4 ta wuce sai kawai na ce bari na yi azkar ɗina. Ni kaɗai a gida kamar mayya, na matsa su da su dawo. Sai 6 suka dawo saboda 5:30 ake tashin su. Kafin ya je ɗauko su 6 ta yi, tunda makarantar boko da islamiyya ne. Dawo ne ya saka na fito falo, suna bani labarin makaranta, suna cin abinci. Baby ce mai surutun, Jidda irin babanta ce, tana da sanyi sosai ba kamar baby ba. Suna gama cin abincin suka sauya kaya zuwa na gida. Uniform ɗin Jidda ta ce za ta wanke, na ce yamma ta yi. Tunda suna da guda biyu, ta bari zan wanke musu gobe da safe. Tare muka yi sallar magariba, muna idarwa a ƙaramin falo muka fara karatu. Jidda na suratul Maryam ne, baby kuma tana ƙasa ƙasa. Sai da suka biya na je na ƙara musu sannan muka yi azkar tare. Muna gamawa sai muka miƙe, muka yi isha'i tunda an kira. Muna idarwa na basu a falo suna kallo. Ni kuma na shiga kicin na dafa mai yallaɓai tea. Daman na dafa masa farar shinkafa tunda shi taliya bata dame shi ba. Ina gamawa na shiga wanka, ina wanka ma na shigo mota yallaɓai. A gurguje na shirya cikin riga da wando, wandon palazzo ne mai buɗewa ta ƙasa, rigar kuma top ce mai wuya. Ta kama jikina, sai na gyara gashin kaina na tafke a tsakiya. Na saka wata hula mai love a saman kaina, kalar pink. Tsakiya babu komai, kwalliya ne kamar yadda na saba. Na saka jan bakina kamar yadda na saba. Na ji ƙarar buɗe ƙofa, ganin bai shigo bai saka na san ya shiga toilet ne. Ba jimawa sai gashi ya shigo da sallama. Ina zaune a gefen gado ina bin shi da murmushi bayan na amsa sallamarsa. Hannuwa ya buɗe min. Na tashi da sauri na faɗa masa ya rungume ni. Ni ma sai na kankame sa ina faɗin, "Barka da dawowa yallaɓai na." Yana shinshina ƙamshin humrar da ke jikina ƙasa ƙasa ya ce, "I like it." Ɗaguwa ne muna kallon juna kafin na ce, "Me?" Yana min wani kallo ya ce, "Ƙamshin ki mana." Farar na masa da ido kafin na ce, "All is yours." Kuma tuna ya shafa kafin ya ce, "Allah ya miki albarka." Na amsa da amin. Ruwan wanka na ce zan haɗa masa ya wanka sai ya ci abinci. Shi kuma sai ya ce, "Eh, sai mu tafi wajen kiran Alhaji ba?" Gida masa kai ne ba tare da na yi magana ba. Sannan ya shiga wanka, ni kuma na je haɗa masa abinci. Bayan ya fito ya sauya kaya zuwa wani yadi riga da wando ɗinkin zamani. Falon farko muka je saman dining, ya ci abinci su Jidda kuma suna ƙaramin falo. Bayan mun gama ba mu tsaya ɓata lokaci ba, ya ce na sako hijabi na mu tafi. Daman na fito da hijabin jalbab mai ruwan ƙasa har ƙasa. Sai na saka takalmi na iri ɗaya da wanda yallaɓai ya saka, daman tare ya siya mana. Na ce musu Jidda su kula da gida, za mu je gidan su Gwaggo mu dawo.
Bibi ta saka rigima sai ta je, babanta ya tsaya yana lallashinta. Babanta ya tsaya yana lallashinta da zai siyo mata ice cream. Sannan ta yadda. Na ce in za su kwanta su kashe komai, za mu fita da ki. Da Jidda ta amsa da yi mana a dawo lafiya. Sai da muka fita da motar sannan Yusuf ya koma ya rufe gate ɗin. Sannan ya dawo muka kama hanya. Mun ɗauki hanya kenan na kalle shi kafin na ce, na gwada kiran ka yau ban same ka ba. Hankalinsa na wajen tuƙi ya ce, ni ma na kira ki ban same ki ba. Sai ya kalle ni kafin ya ce, me ya faru? Kai tsaye na ce, kan maganar komawa ta biyu shika ne. Uncle Abba bai ƙara kiran ka ba? Sai a lokacin ya tana ya ce, kash, ya kira ni amma shaf na manta, ban yi maganar ba. Amma bari yanzu zan kira shi. Ni miƙa mu ya ce na kira shi. Kawo Abu damun ya saka masa da na kira. Sai na saka a speaker har ya kusa katsewa sannan ya ɗauka. Kawo barka da dare. Shiru bai yi magana ba. Uncle Abu barka da dare. Wata murya a dakushe ce, Yusuf, ina ba bashi kake nema na kuɗi ba. Ba da shi wallahi. Wanda ma nake binka EFCC ne za su kwatan min haƙƙina. Daga ni har Yusuf sai da muka ƙyalƙyale da dariya. Ni shi nace, haba Uncle Abba, ba amana. Yanzu sai kai mai yallaɓai EFCC? Jimuriya ta yi sa ya ɗan yi dariya kafin ya ce, Sadiya, daman kina kusa? Na amsa masa da eh sannan muka gaisa da shi. Shi kuma sai ya bige da faɗin. Yallaɓan nan naki ya ci bashi na kamar gadon ubansa ya ƙi biya na. Gwara babbar hukuma ta shiga ciki. In na ji gaban manya sai a saka sanayya a ciki. Gwara a kame shi ko amansu ne sai ya yi. Yusuf na dariya ya ce, na ci fa halas. Abin da ya ne shi kafa kawo Abba. Kai tsaye ce ko? To ai ko ita ne nan ta ci kuɗi na sai ta biya ni ballantana kai. Ni dai ina ta dariya ganin sun sarƙe da gaddama. Shi Yusuf yana faɗin ya ci halas, kawo yana faɗin shi ba ƙanin uban shi ba ne, na uwarsa ne, ba shi da gadansa. Zungurin ƙafa yallaɓai ne sannan ya gyara murya yana faɗin. Sadiya ta ce a yi maka tani, ka yi magana da Dr. Fadil ɗin? Kawo Abu daga can ɓangaren ya ce, kash, na manta. Amma bari na kira shi yanda muka yi zan kira ka. Sai ya kashe wayar. Daidai Yusuf na faɗin. Kina ganin kuma kicin da ganin likitan ba damuwa? Sai na kiɗa mai kai ina faɗin, eh, ba matsala, can ma ƙwararru ne. Tunda na yi ta nan ban dace ba shine aka ban shawarar na gwada can ɗin. Sai ya jinjina kai. Bai yi magana ba sai ni ce na cigaba da faɗin. In ina da appointment na ganin likita, tun ana gobe zan je Zaria na sauka a gidan yaya Hamza. Bayan na gama ganin likita sai na dawo. Kai tsaye ce, eh hakan ma yayi, Allah ya sa a dace. Na amsa masa da amin. Mun shiga unguwar Ɗorayi, kawo Abba ya sa ya kira ya ce, sun yi magana da abokin nashi Dr. Fadil. Shi likita ne a ɓangaren zuciya. Amma ya ce yayi wata Dr. Nayami magana, musulma ce, amma ba Bahaushiya ba ce. Ya ɗan yi mata brief na matsalan. Ta ce zuwa sati mai zuwa za ta iya bani appointment. In har ya tabbata zai kira kawun ya sanar da shi. Jin hakan ya sanya na ji daɗi, kamar na je ta shaida min zan iya samun wani cikin, haka na riƙa ji. Daidai lokacin yallaɓai na gyara fakin a ƙofar gidanmu da ke unguwar Ɗorayi. Gidanmu na nan a farkon layin shiga unguwar Ɗorayi. Yanayin fasalin gidan babba ne. Sannan tun daga waje zaka fahimci tsarin gidan na tsohon ɗan boko ne. Domin Alhaji mu kafin ya ritaya, sai da ya riƙe mukamin babban darakta na kamfanin wuta a jihar Kano, Kerko. Bayan kasancewarsa manomi, kuma gidanmu na daga cikin rukunin gidajen da suka daɗe a unguwar. Tun ma sama da shekara 20. Duk da ko mu kanmu muna da wayo lokacin da muka dawo gidan. Tun a wancan lokacin zamani na kwance. Sai dai yanzu lokaci bayan lokaci yana samun 'yan gyare-gyare da kwaskwarima daga siyaya Hamza. Ni na fara fitowa daga motar, yallaɓai na kuma an kira wayarsa ya tsaya a mota yana magana. Ƙofar gidan namu tar da hasken wuta. Gaba ɗaya ma unguwa akwai hasken ƙwayayen da suke ƙofar gidajen wasu mutanen da ke cikin rukunin unguwar ta Ɗorayi. Gidanmu nake kallo ina tuna wasu shuɗaɗɗun al'amura da suka faru da mu a cikin gidan masu daɗi da akasinsu. Yallaɓai ne ya katse min tunani da cewa, kin ga ko na manta, da zuma bawo ya zo ofishina. Ya bani saƙo ya ce in ji ya mun tare mijin Rahila. Sai a lokacin da dago ina kallon sa, ya fito daga mota yana nuna min kullun abu a bakan leda. Yanda ya ga ina taɓi baki ya sa ya san tabbas na san da saƙon. Ba sha motan kawai. Bai musu ba sai ya koma cikin motar. Ina hangensa daga waje, ya buɗe akwatin mota ya jefa, sannan ya fito yana ƙoƙarin rufe motar. Hasken wata motar da ke tunkaro mu ta kashe mana ido. Daga ni shi sai da muka saka hannuwa muka kare fuskokin mu da shi. Kai, waye wannan da ba zai rage fitila tun da ya shigo cikin unguwa ba? Na kasa magana ne saboda mamakin ganin motar ba wucewa ta yi ba. Kusa da mu ita ma ta gyara fakin. Tun kafin ma na cike sa fito, na shaida su waye. Tun da cikin motar da akwai hasken fitila. Ma uce. Haka na faɗa a cikin raina. Daidai sanda ta buɗe murfin mota ta fito, shi ma mijinta ya fito daga can ɓangaren direba. Alhaji Mustapha ne da Maɓa ashe. Yusuf ya faɗa yana sakin murmushi. Na kalle shi wani abu ya min tsaye a zuciyata. Lalle Alhaji mu, wato zaman yau bayan ni da Ma'u har da gayyan mazajen mu kenan. Ƙara haɗe rai ne ganin Ma'u na nufo ni, shi kuma Yusuf ya nufi Alhaji Mustapha.
Shi a dole ya ga ɗan uwan mijin yayarsa. Ƙaramin tsaki na ja daidai lokacin da Ma'u ta ƙaraso kusa da ni, tana faɗin, "Sadiya, kima Alhajin ya kira ku ne ke da injiniya?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana ɗora hannunta a saman kafaɗata. Sai na ji kamar ta ɗora min cuta. Da sauri na kauce ina yi mata wani irin kallon keki kiyaye ni. Ita kuma tana bina da wannan munafikin murmushin nata na yaudara. Ƙoƙarin sake matsowa kusa da ni take yi, tana yi min murmushinta da ba alheri a cikinsa. Tsaki ne za mai ƙarfi, na juya na fara tafiya zuwa ƙofar da za ta sada ni da cikin gidanmu. Na ji muryar Ma'u da ɗan ƙarfi tana faɗin, "Haba Sadiya, ke shi kina abu baya wucewa a wajenki, na yi ta baki haƙuri fa." Sai da nake ƙofar gidan sai na juya ina kallon ta. Sai na ga su Yusuf ma sun dawo da hankulansu kanmu. Dare gefen baki ne. Ni sai dai na rubuta littafi guda akan makircin Ma'u. Daman ta yi ne domin hankulansu ya dawo kanmu. Shigewa ta cikin gida ne, ina jin Yusuf na kiran sunana, ni masa banza, ni shigewa ta na ba su nan ƙofar gida. Dogon korido ne mai ɗauke da ɗakuna uku na waje. Biyu suna rufe ne, sai guda ɗaya ne a buɗe. A raina na ce, ƙila Datti ya zo gida, ko kuma an yi baƙin maza daga yashi ko ‘'yan tumaki. Ban gama mamaki ba sai ga Datti ya fito daga cikin gida, sai muka ci karo da juna. "Datti," na kira sunan shi, sai ya kalle ni don fito wasu dama hankalinsa na kan wayar hannunsa. Daga shi sai baƙin wando da farar singileti. "Yayi Sadiya, a daren nan?" Ya faɗa yana kallo na. Jiyo muryoyin su Yusuf suna ƙoƙarin shigowa ya sa na raɓa ta gefensa na wuce. Ina jin sa yana tambaya ta, "Ke kaɗai kika zo? Ina yallaɓan da su Jidda?" Ko juya ban yi ba, na faɗa a tsakar gidanmu da sallama. Gogo na madafa, na san kuma shayi take dafa ma alhajinmu. Da tun taso mu na san baya iya bacci sai ya sha wannan ruwan zafin. Ita ta amsa min sallama ta, tana kuma leƙuwa muka ci karo da juna. Tsakiyar gidan tare yake da hasken gulab. Maraba da Hajiya Dubu. Sai na saki murmushi ina faɗin, "Kai gogo, ni dai wannan tsohuwar ta mutu bata ban min gadon komai ba sai na sunanta." Gogo na dariya ta ce, "Ka ji min yan nema. Ai ko ita ta ban miki gado, tunda ta ban miki gadon suna mai daraja irin Halimatu Sadiya." Ya na iya, domin in dai gogo ce ta riƙa sharhin sunan kenan da kawo tarihi. Gaishe ta ne cikin girmamawa, ta amsa tana faɗin, "Na ganki ke kaɗai, ina shi Yusufa?" Na rusa yadda kai kafin na ce, "Gashi nan shigowa." "Oh to, ina yaran suke? Ko can gida kuka baro su?" Ban amsa mata tambayar ta ba, sai na bige da faɗin, "Alhaji mu na ciki ne gogo?" Na faɗa ina kallon ƙofar falon shi da na hangi hasken wuta. "Eh, yana ciki tun ɗazu ya dawo. Zaman jiran ku yake yi, domin ni ma sai yanzu yake min taɗin kuna tafi da Ma'u." Tana dire maganar ta sai ga sallaman Ma'u. Ban tsaya ba ne kuma na ƙara sauri zuwa falon alhajin. Da nesa kaɗan da shi ɗakin gwaggo ne, shi ma akwai hasken wuta daga cikin ɗakin. Kusa da shi kuma ɗakin mama ce a sakaye. Dama in dai ba mu ne muka zo gida ba, ɗakin mama yana yi ne a sakaye ne. Ɗakin da kalla ta windo ya yi duhu, alamun an kashe hasken ɗakin gaba ɗaya. Ƙwalla suka taho min, ne saurin shanyewa. Amma a fili sai da na farta, "Allah ya miki rahama mama." Lokaci ɗaya na cire takalmi na a ƙofar ɗakin alhajinmu, na shiga da sallama a bakina. Alhaji Suleiman Abubakar Yashi, alhajinmu, na zaune a saman kujera mai zaman mutum biyu, cikin jerin kujerun da suka yi ma falon ƙawanya. Falon na da girma sosai, shi yasa sai kujerun suka zama a can tsakiya. Alhaji ba tsoho ba ne, ko ne ce yanayin jikinsa yana ɓoye shekarunsa, ya mori jiki saboda ba shi da ƙiba. Tun zamanin samartakarsa har kuma girmansa. Dattijo ne wankan tarwaɗa mai matsakaicin faɗin fuska da farfara ta gama zagayewa. A shekarunsa zai iya haura 65, amma kuma ba zai gaza 67 ba. Cikin yanayin maganarsa da zafin murya irin ta alhajin ya amsa min sallama ta. Amma alaiki salam, dubu ce tafi? Sai da na ƙarasa gabansa na zauna ina faɗin, "Ni ce Alhaji mu, barka da dare." Yana yar dariyarsa ta manya ya ce, "Barkan mu dai. Ya na ganki ke kaɗai, ko Yusuf na waje ne?" Ko kafin da samu zarafin magana ma ta yi sallama ta shigo. Bayan ta kuma mijinta ne Alhaji Mustapha da yallaɓai na injiniya Yusuf. Ita ma gaban Alhajin ta zo ta zube ta gaishe shi. Ni dai na matsa can gefe na jingina da kujera. Su masu Yusuf nan ƙasan kafet ɗin da ya malale ɗaki suka samu mazauni. Cikin girmamawa suna gaishe da Alhajin, ya amsa cikin sakewa da dattako. Sai ya karkata kansa yana tambayar su aikinsa da sauran harkoki. Ni kuma sai na dukar da kaina ina duba wayata, ganin har 9 na dare ta gota da kaɗan. Ita kuma Ma'u sai ta tankwashe kafa kamar mutuniyar kirki. Kanta na ƙasa, ban san abin da take yi ba. Shigo kuka ɗakin ɗauke da shayin Alhaji ya katse hirar tasu. Ta miƙa masa wani ƙaramin mug ya karɓa yana faɗin, "Na gode Maimuna, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin, sannan ta juya suna gaisawa da su Yusuf. Tunda da suka shigo ta ce su shiga, ita ma ga ta nan zuwa. "Ma'u, ya gida, ya yara, ina sa Alhaji ƙarami?" Gogo ta faɗa tana kallon Ma'u. Ita kuma sai ta ɗago tana faɗin, "Lafiyar salau gogo, na baro su gida tare da Zainab."
Gogo ma bata yi shiru ba, sai ta ƙara cewa, ya gajiya ku, kun sha suna. Ke ce kawai daman da Sadiya ba ku biyo tana ba suna. Gumni da bakina, saboda dama in dai ma'una magana ba na saka baki. Can na ji tana cewa gogo mun yi dare ne shi ya saka ban biyo ta gidan ba. Shi kuma Alhaji sai da ya rabi da shan shayinsa, sannan ya kalli su Yusuf yana faɗin. Ban yi muku tayi ba, ko me muna ta haɗa muku shayin ne? Alhaji Mustapha ne ya saurin cewa, mun gode Alhaji. Yusuf dai bai yi magana ba, saboda na ji an kira wayarsa bai ɗauka ba. Ina jin sai ya saka ta a silent. Ficewa gogo ta daga falon zuwa ɗakinta, ta bamu daga mu sai Alhaji mu. Sai da ya gama shan shayinsa sannan ya kalle ni na faɗin, dubu, kai kofin can madafa. Ya faɗa yana miƙa min mug ɗin hannunsa da ya gama shan tea. Sai na miƙe da sauri na karɓa na fita zuwa tsakar gida. Na tura ƙofar madafar tunda gogo har ta saka ya. Ban ajiye ba sai na ɗibi ruwa a ƙaton bokiti mai murfin da ke cikin madafar. Na tara a sanyi na wanke shi. Tunda madafar gidanmu ta daɗe da komawa ta zamani. Na kife kofin saman cabinet ɗin kicin ɗin, sannan na fito na sake yashi kamar yadda na ga gogo ta yi. Inda na tashi nan na koma na zauna. Sai sannan Alhaji ya gyara zama, yana sanye da jallabiya mai ruwan madara, kansa ba hula. Sai furfurar da suka yi masa ƙawanya daga kansa zuwa gemarsa da sajensa. Masha Allah, na ji daɗin yadda na kira ku kuka amsa kirana. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Muka amsa da amin gaba ɗayan mu. Alhaji ya kalle ni sai ya kira sunana da sai yin irin haka magana mai muhimmanci yake kiran sunana bayan dubin da ya kira ni. Halima, sai na ɗago na kalle shi lokaci ɗaya ina mai amsawa. Na ma Alhaji mu. Sai karkata kan Ma'u ita ma ya kira sunanta, Asma'u. Ita ma ta amsa da na'am Alhaji mu, sai ya ci gaba da faɗin. Kun san dalilin da ya saka nace ina son ganin ku wannan karan tare da mazajen ku? Dukan mu muka girgiza kanmu kafin mu haɗa baki wajen faɗin, a Alhaji mu. Kai ya gyaɗa kafin ya ce, to ba saboda komai ba ne. Sai dalilin bayan ni kuna da wasu shugabannin da in kuka yi ba daidai ba za su iya yi muku faɗa akan ku gyara, kamar yadda ni zan yi muku. Mazajen ku su ne alhakin duka rayuwarku da tarbiyyar ku yake hannunsu bayan na aura musu ku. Shi saka wannan karan ga nuna rigimar da shedan ya ba da gudunmawa wajen gina ta a tsakaninku ta kici ta cinyewa. Ni tunanin saka mazajen ku a ciki. Saboda bana son na faɗi na mutu. A zaman makoki na ke Sadiya da ke Asma'u a ce ba ku yi ma juna magana akan abin da bai kai ya kawo ba. Sai dakata yana nazarin mu. Dukan mu kanmu yana ƙasa ba wacce mata dago, sai ya karkata hankalinsa zuwa ga mazajen mu. Yusufa cikin ladabi ya ce na'am Alhaji. Mustapha shi ma cikin ladabi ya amsa da na'am Alhaji. Sai Alhaji mai gyara zama yana faɗin. Ban sani ba ko kun taɓa sanin tsakanin matayen ku ba a ga maciji. Ma'ana ba sa haɗuwa waje ɗaya sai rabuwar lafiya. Wataƙila za ku iya fahimtar ba sa shiri da juna. Amma na san ba su taɓa zama sun warware muku lamarin yadda za ku fahimta ba. Wannan karan Alhaji Mustapha ya fara faɗin, haka ne Alhaji. Ban dai san me yake haɗa su ba, amma Sadiya ba ta zuwa gidana. Sannan ko haɗuwa muka yi ni da ita, in dai ba ni ne mata magana ba, ba za ta yi min ba. Na taɓa tambayar ma ko akwai wani abu a tsakaninta da Sadiya ne, amma ba ta ce komai ba. Ya ƙara shi faɗa yana kallo na. Ni ma ko na ɗago muka kalli juna, na kawar da kaina, don ba ƙarya ya faɗa ba. Mun sha haɗuwa da shi gidan Anti Bahijja, sai ne kamar ban gan shi ba, in har ba shi ya min magana ba. Kai fa Yusufa, ka taɓa fahimta wani abu? Cikin girmamawa ya ce, eh, na fahimci ba shiri tsakaninsu. Amma na ɗauka faɗa ne kawai na ‘'yan uwa ba mai tsananin da zai haifar da matsala ba ne Alhaji. Alhaji mu sai ya sauke numfashi kafin ya ce, kowa ma haka ya ɗauka daga farko-farko. Amma suna ƙara girma lamarin nasu na ci gaba. Tun suna yara har suka girma na aurar da su gare ku. Suka hayayyafa suka zama iyaye, sun tashi daga yara sun koma uwaye, waɗanda ba zan ce ba su san ciwon kansu ba. Sun sani, tunda tarbiyya ce ma ƙarƙashin ikonsu. Daga lokacin ne na fara fahimtar lamarin ya wuce tunanin zai tsaya a nan. Ina tsoron kada su mutu su bar 'ya'yansu cikin muguwar gabar da shaiɗan ya ƙulla a tsakaninsu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyar. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar.